Assalamu alaikum. A yau insha Allah za mu bayani ne akan tasirin lamba akan mai ɗauke da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. A yau a wannan channel namu mai suna Shifa'u TV, mun kawo wani karatu ne wanda a baya mun yi makamanciyarsa, amma muka yi shi a dunƙule, wato ɗabi'ar lambobi, musamman a yayin da ɗan adam yake ɗauke da wannan lambar. To a yau za mu ɗau lambar ne ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kansu. Mun san dai mahimmancin lambobi suna farawa ne daga lamba 1 zuwa lamba 9. So kowane mutum yana ɗauke da ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. Ta yaya za ka yi ka gane lambar da kake ɗauke da shi? Kamar yadda kowane mutum yana da burjinsa yadda muka sani, to kuma kowane mutum yana da lambar da yake ɗabi'antuwa da shi. Yanda za ka yi ka san lambarka shi ne za ka haɗa adadin sunanka. Idan ka haɗa adadin sunanka, sai ka dinga cirewa da tara tara. Ƙarshen lambar da ya baka to shi ne lambarka. Ma'ana daga lamba 1 zuwa lamba 9, abin da ya saura na ƙarshe to shi ne lambarka. Misali, idan sunanki Aisha, idan kika rubuta 376 kika cire da tara tara, abin da zai zo ya saura ƙarshe lamba 7 ne. Idan sunanka Aliyu, 110, idan ka cire da tara tara, ƙarshen lambar da zai saura 2 ne. Idan sunanki Hauwa ce, 15, kika cire da tara tara, abin da zai saura 6 ne. Haka zalika idan misali sunanka Abdullahi, 142, ka cire da tara tara, abin da zai saura 7 ne. So ire-iren haka za ka yi ka gane lambarka. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu rabbi za mu shiga cikin bayani dalla-dalla. Misali, waɗanda sunansu nake iya kawowa a yanzu yayin wannan recording ɗin, zan iya faɗin wasu sunaye ko da guda ɗaya, in kuma ban iya na tuna ba kowanne, kawai sai mu tsallake. In ya so ka nemi sunan naka ka adadinsa ka cire. Misali, kamar mace mai suna Khadija, lambarta yana ragewa 1 ne. To ke mai suna Khadija, ko kuma duk wani wanda sunansa ƙarshen lambar da yake ragewa 1 ne, to ga halayyarsa, ga ɗabi'unsa, ga kuma wasu abubuwa wanda suka kasance kamar ƙaddara ce ta rayuwarsa. Na farko dai shi lamba na 1 yana da ɗabi'a irin na nari, ma'ana lamba 1 yana ɗauke da ɗabi'a kamar yadda muka san cewa muna da ɗabi'u guda huɗu: muna da nari, turabi, hawa'i, ma'i, ma'ana wuta, ƙasa, ruwa, sannan kuma iska. So wannan mai lamba na 1 yana ɗauke da ɗabi'a na wuta. To kasancewarsa yana da wannan ɗabi'a na wuta, za a same shi ko za a same ta da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, mutane ne wanda suke da zafin rai, sannan kuma suna da kuzari. Abin da nake nufi a nan shi ne, za ka same su suna da saurin fushi, amma kuma fushin nasu ba mai daɗewa ba ne. Kamar dai yadda ka san wuta yana da saurin kamawa, sannan bai cika daɗewa ba gurin ci gaba da ci. Haka zalika mutane ne da suke da kwarjini a fili.
Kamar yadda dai ka san cewa wuta ba a iya ɓoye shi a cikin duhu, duk yanda dare ta kai, in dai aka kawo wuta misali, za ka ga ko'ina yana haskawa, ko kuma gurin da yake akwai duhu idan aka saka fitila za ka same shi gurin ya yi haske. So duk dai yanda hasken rana ta fito, kuma shi daman lamba ɗaya tauraronsa Shamas ne. So duk inda hasken rana ta fito, to tabbas duhu yana yayewa. So haka zalika shi mai lamba ɗaya duk inda ya kai ga ɓoye kansa a cikin taro ne, a cikin yane ne, to fa dole sai misali mai lamba ɗaya ya kasance mutum ne mai ilimi a aji ko wani abu yana ɓoye kansa, so ilimin nan sai ya fito da shi. Ko kuma a'a ya kasance wani abu ne haka wanda yake yi amma yana ɓoɓɓoye kansa baya so a sani misali, to wannan abun sai ya fito fili ko yana so ko baya so. Wannan kenan. Haka zalika mutane ne wanda suke da son ‘yanci. Kamar yadda wuta ba ta take tana buƙatar iska gurin kamawa da sauransu. So haka shi ma mai lamba ɗaya yana buƙatar ‘yanci, baya son takura kuma baya son a matsa masa lamba a cikin sha'aninsa na rayuwa. To ga wasu daga cikin halayya misali na mai lamba ɗaya wanda za mu ƙara a ciki. Mutane ne wanda suke da son shugabanci. Ma'ana dai mai lamba ɗaya yana da ikon kafa tsari ko ya jagoranci mutane. Sannan kuma za ka same su mutane ne da ba sa tsoron ɗaukan nauyi ko yanke shawara mai zafi a lokacin da wasu suke fargaba. Abin da mutane suke ganin ba suke tsoron su shiga ciki ko su yi shi, to za ka ga mai lamba ɗaya ko da mace ce za ka same ta jaruma ce, ba mai tsoro ba ce. Kuma ta fi son abin da ta faɗa a yi shi a gida ba wai abin da kai ka faɗa ba. So za ka same su jajirtattu ne, a tsaye suke, ba kasafai ba ne ba suke son a mulke su, su sun fi son su su mulka. So idan kana da ɗa mai irin wannan suna ko ‘ya mai irin wannan lamba ɗaya da suke saura, to wani lokacin sai ka ɗan ladabtar da shi ta gurin son jagorancin ko kuma mulkin nan. Sabida ba sa ji ba sa gani a irin wannan lamarin. Sannan kuma sai dai mutane ne kuma da suke dogaro da kai. Zai yi wahala duk rintsi duk wuya su nuna maka gazawarsu ko kuma taimakonka a cikin wani abu. Ba sa son duk wani abun da zai kawo musu ƙasƙanci a rayuwarsu, ba sa so. Sannan kuma idan suka gaza cimma burinsu, so za ka ga cewa suna da juriya. Ko da kuwa misali a gidan miji ne mai irin wannan lambar, idan tana ɗauke da wannan lamba ɗaya ɗin nan, za ka ga ko da babu abinci ba kaza ba kaza, da wahala ka same ta wai ta kai ƙarar miji wai ba abinci a gida ko kaza ko kaza. Za ta jure, suna da juriya sosai musamman akan abin da suke kai. Kuma sannan mutane ne masu kyauta, hannunsu kullum a buɗe yake. Abin da suka mallaka wanda shi ne kaɗai ya rage musu, idan sun ga wanda ya fi su buƙata suna iya ba shi. So suna da wannan lamba ta ɗaya. So kamar yadda muka faɗa, waɗannan masu lamba na ɗaya kenan, sai kuma lamba na biyu insha Allah. Su kuma masu lamba na biyu a cikin maza za mu iya ɗaukan misali, ka ga akwai Aliyu, haka zalika akwai Muhammad, haka zalika cikin mata za mu samu Maryam. To waɗannan sunaye na iya riƙewa insha Allahu rabbi.
Da dai duka dai wanda idan ya cire adadin sunansa da tara tara, ƙarshen abin da ya saura da shi zai yi hukunci. Lamba na biyu yana ɗauke da ɗabi'a na ruwa, ma'i ne. Na san ƙila wasu za su zo mun ta comment section yanzu su ce ai lamba biyu turabi ne ko kaza ko kaza. Muna maganan tauraron da yake ɗauke da su ne, ba wai lambar a kan kansa ba. Ina fatan an fahimta. Abin da nake nufi, abin da ke jagorantar su. Allah ya sa an gane abin da nake nufi. Misali, yanzu idan muka ɗauka a wannan burji na Hutu, ba muna ce Mushtari ba ne tauraronsa, Mushtari kuma ai hawa'iyar tauraro ce. So kaga in aka ce Mushtari wannan, shi kuma burjin akan kansa kaga ma'i ne. So karatun yana da ɗan buƙatar a dinga fitar da wasu abubuwa wani lokacin. Lamba na biyu dai insha Allah a ɗabi'arsa ruwa ne, kuma haka zalika tauraron da yake ɗauke da shi wata ne, wato ƙamar. So za ka samu masu waɗannan lamba da suke ɗauke da shi, za ka same su mutane ne masu sanyin hali da kuma nutsuwa. Ba sa son hayaniya, ba sa son faɗa, ko da kuwa an taɓa musu rai ne, sukan haɗe su yi shiru muddin hakan zai kawo zaman lafiya, za su iya su haƙura da wannan cutar da aka yi musu in dai za a zauna lafiya. So wannan wasu wanda suke da wannan, misali yake da mace mai irin wannan suna, za a same ta da irin wannan ɗabi'a. Wani abin za ka yi domin kawai a zauna lafiya, kai ka san ka yi ba daidai ba, amma kuma sai ta yi haƙuri ta zauna ta yi shiru a kai insha Allah. Sannan mutane ne wanda suke da saurin karɓar yanayi. So mutane ne wanda suke da saurin fahimtar mutum da kuma me. Misali, suna da saurin fahimtar damuwar mutane ko kuma yanayin da mutum yake ciki a lokacin. Kuma sukan ɗauki misali, idan suka fahimci cewa mutum yana cikin damuwa ne, sukan iya ɗaukar wannan damuwar su ɗora su a kansu sabida suna da tsananin tausayi. Haka zalika mutane ne wanda suke da tawadu'u zan ce, saboda suna da ƙasƙantar da kai sosai, sosai da sosai. Ba sa son fitowa fili. Misali, kamar lamba ɗaya da muka fito, suna da son wannan jagorancin, to amma su waɗannan ba sa so. Kamar yadda a kullum shi ruwa burinsa shine ya bi ƙasa ya ɓace. To haka su ba sa fitowa fili nan son wai wani shugabanci ko wani mulki ko wani abu. So suna da wannan daga cikin halayyarsu kenan. To daga ciki wasu abubuwa nasu akwai abin da ya shafi abubuwa na diplomasiya da sasantawa. Su masu wa'innan lamba mutane ne idan aka samu irin dangi ko abokai suna rigima, sukan iya shiga tsakani su sasanta su. Ma'ana dai Allah ya hore musu basira da iya tausasa zuciyar mutane a zauna lafiya. Ma'ana Allah ya sa musu wani abu a harshe na iya zama su iya yin magana kuma komai ya lafa. Sannan suna da kaifin zuciya. Masu wa'innan lamba biyu suna da wata baiwa ta saurin gane gaskiya ko ƙarya a idon mutane, ko da kuwa mutumin yana murmushi ne. Misali, duk yanda ka ƙoƙarin ka zo ka cutar da su, so za ka same su, su lokacin da kake ƙoƙarin wannan yaudarar taka su sun riga da sun san. Ma'ana dai duk abin da kake faɗi ba iya kawai abin da yake fitowa daga bakinka suke lura ba, har da abin da kake niyya a kai Allah yana sanar da su ta hanyar ilhamar Ubangiji Ta'ala kenan. Sannan kuma Kamar yadda wata yake cika a rana ta 14, sannan kuma ya ragu a hankali. To shi ma mai lamba biyu yakan sami sauyin yanayi na farin ciki lokaci guda, kuma ya koma damuwa ko shiru ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Idan ba a manta ba, a farko mun ce tauraron da yake ɗauke da wannan lamba na biyu shine tauraron Ƙamar. So za ka ga mafi yawancin abubuwansu yana da saurin sauyawa. Idan yanzu ka same su cikin farin ciki, to ba mamaki kafin sati ya zagayo ka ga sun shiga cikin wani yanayi na tunani ko damuwa ko dai wasu abubuwa makamantan haka. So suna da saurin sauyin yanayi da abubuwa makamantan haka. Sannan kuma mutane ne wanda suke da raunin zuciya sosai, ma'ana abu ƙanƙani yakan saurin ɓata masa rai, ko kuma yana da wahala a manta laifin da aka yi masa ko da kuwa ya yafe. So mafi yawancinsu suna da wannan a cikin wannan sha'ani na ɗabi'a da sauransu. So daga ciki abin da na manta ban yi ba a cikin lamba na farko, to sai su yi haƙuri ko ɓangaren sana'o'i ko wasu abubuwa. Kamar mai lamba na biyu zai iya aikin da ya shafi likita ko nursing ko kuma abin da ya shafi magunguna kenan da zai iya yi ko da kuwa na gargajiya ne. Kuma za su iya su yi abubuwa da ya shafi rubuta littattafai ko kuma zane-zane. Haka zalika za su iya su yi waƙa, duka dai wani abu da ya shafi innovation haka, bunƙasa tunani ko dai wasu abubuwa duk za su iya su yi. Haka zalika a ɓangaren karatu ma za su iya su yi duk wani courses da ya shafi diplomasiya dai da dai sauransu, irin su public relationship haka, ko kuma counseling da dai sauransu, ire-iren waƴannan abubuwa. Kuma law ma za su iya su karanta. In sha Allahu Rabbi duk babu laifi a cikin haka. So wannan kenan lamba na ɗaya, na biyu kenan. Bari mu ɗan ce wani abu a cikin ƙila wasu ayyuka da masu aiki masu lamba na ɗaya za su iya su yi amfani da shi mu haɗa nan. Za su iya su yi aiki na abubuwa da ya shafi jarumta ko kuma tsare gari da dai sauransu. A wannan zamanin kaga kenan sai mu ce irin su soja, ko kuma in muka ce soja kowanne Air Force, Navy da Army da sauransu, irin su police, duk za su iya su yi aiki ne wanda za su iya su yi, ko kuma za su iya shiga cikin abin da ya shafi gwagwarmaya irin ta siyasa da kuma neman 'yanci da dai sauransu. Kuma haka zalika mutane ne za su iya su yi kasuwanci. In sha Allahu Rabbi za su ga nasara da buɗi a cikinsa.